Ka ayyukan ƙungiyar su, faɗa min mutum guda da sun ka sasanta. Wanda mutum guda sun ka sasanta? Shin da suka magana yanzu, misali, inda gaske suka yi, ya kamata shi Mande ya hito cikin midiya yau ga surutan da ya yi na banza? In har da gaske kai ƙungiyar shi ta sasanci ce da yaka tunani, in har yana tunanin Wamban Shinkafi ya abin da ba daidai ba, me ya kamata yi? Sai su tallabo ƙungiyar su zo wajen Wamban Shinkafi su ji me a dalilin da ya sayi wannan abun, su ji ina matsalar take. In ta wajen su ne tsakanin ne da Matawalle, su koma wajen Matawalle su ji shi ko Matawalle me abun gashi, su haɗu a haɗa su, domin rasa Wamban Shinkafi cikin jam'iyyar APC wani babban haɗari ne, kuma wani gibi ne wanda ban san lokacin da za a iya cika shi ba wallahi. To amma yana mai tabbatar maku wannan magana da suke ti magana banza ce wallahi. Babu inda su, babu wani haɗin kai da suka yi, babu wani sasancin yan jam'iyya da suke yi, babu wani abu da suka yi. Kamar ka ji na ce suna dai zuwa ne, shi dai ɗan adam mai rai dole ya ci abinci. Wannan ƙungiyar ma ni daga yau a matsayina na ɗan jam'iyyar APC na soke wannan ƙungiyar da suka magana Unity, APC Unity and Peace and Reconciliation Forum. Na soke ta, na mayan masu da ita ƙungiyar mai rai dole ya ci abinci. Ƙungiya ce gare su wadda ta mai rai dole ya ci abinci. Don haka baka mamaki duk wata lafazi ko kuma duk wani kira ko kuma duk wani kalami da ya hito daga bakin shi, ba abun mamaki ba ne. Amma yanzu shi Alhaji Mande ya kamata ya kalli irin Sani Wamban Shinkafi ya ce a kore shi jam'iyyar APC. Mutumin da lallaso shi an kai daga jam'iyya ta ya baro wannan jam'iyya ya zo jam'iyyar APC, mutumin da an ka lallaso ya zo kuma a ce a kore shi, to a kore shi ta ina? Waɗanda duk suka, in ka cire Abdulaziz, kamar shi mai girma minista a Wamban Shinkafi ya riga ya shigo wa jam'iyyar APC da kwana guda. Mai girma Matawalle bai mai da hankali ba ya tsara saitin siyasar gidansu. To ina mai tabbatar mai da mutanen da ya aza korin hunan su ba su iya kawowa, kuma magana da ni ta tabbata, kuma an gani mutanen da ya ɗauka kwamishinoni no a gare mu waɗanda ba wanda ya ci maron hatai. To da an ɗauki wanda akwai lokacin da mai girma Abdulaziz sai da ya kira ni ya ce Matawalle da ya yi tunani to babu wanda ya ɗauka musu yi kamata, domin ni hito ni gaya mai gaskiya, amma aka min walakanci. To Auzu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu ta'ala, mai kowa mai komi, mai kuma yin yadda ya so a lokacin da ya so. Alhamdulillahi, kamar da mai gabatarwa ya yi magana a sunana Dr. Abubakar Muhammad Gusau, ACCA, CIICA, ICFP. Dalilin makasudin bayyana tare da 'yan jaridu akan faifan bidiyon da Mande Aluta ya saki ba komai ba ne, kamar yadda kuka ji ina faɗa, wannan gida namu mai albarka na ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu ta Wamban Shinkahi Democratic Front. Na sha faɗa, tafiya ce ta masu ilimi, tafiya ce ta masu hankali, haka kuma tafiya ce ta masana sanin kimiyyar siyasa a faɗin Najeriya gabaki ɗaya. Alhaƙiƙanin gaskiya, maganganun da Mande Aluta ya faɗa maganganu ne wanda ba su da tushe balle makama. A matsayin shi na wanda yake kiran kansa shugaban haɗin kai da sasanta 'ya'yan jam'iyyar jihar Zamfara ko kuma 'ya'yan jam'iyyar APC, to ya nuna ma yadda yake kiran kansa, wannan matsayi da yake kiran kansa bata ma zo daidai da abin da suke aiwatarwa ba. Domin idan ka ce kai shugaba ne na haɗa kayan 'yan jam'iyya, to ya kamata ka zama mutum wanda na kowa da kowa ne, ba ka zama mutum wanda wani gida ɗaya ba yake ba. In ka dibi fafutukar duk da suke ta yi, iyaka gida biyu ne kawai, daga gidan Abdulaziz, mai girma Abdulaziz, sai kuma gidan mai girma Matawallen Maradun. Iyakar sunan suka kai da kawo wasu. To sasanci ko mu mun san akwai gidaje da dama da sun kararrabu wanda har inda gaske suke yi, to ya kamata a ce sun shiga gidan Abdulaziz, sun shiga gidan Matawalle, sun shiga gidan Yariman Bakura, sun shiga gidan Aminu Sani Jaji, sun shiga gidan Wamban Shinkahi, sun shiga gidan Malam Wakkala, sun shiga gidan Mutare Anka, sun shiga gidan Malam Ibrahim Wakkala. To amma duk inda suke kai da kawowa, wannan wurin kawai suke zuwa don suna tunanin na suke ƙoƙarin kwalhewa, wata kalma da suke ƙoƙarin yaɗa wadda aka cewa kwalhewa. In ka an so nan ka kwalho, Wannan shi a buƙatar su. Wanda ni kuma daga ƙarshe sai daga wannan ƙungiyar ba ma haka ya kamata ta samu sunanta ba. Kamata ya kai man da wannan ƙungiyar da kuke aiwatarwa sunan da ya kamata ita ce mai rai dole ya ci abinci. Kun ɗauki wannan ƙungiyar, kamata ya ku ɗauke ta daga Unity Peace and Reconciliation Forum da kuka kira ta, kuma da ita ƙungiya ce ta mai rai dole ya ci abinci. Don haka ina kira gare ku, wannan maganganun duk da kuke faɗi na wannan, wallahi ba da gaske kuke yi ba. Domin da gaske kuke yi, to da kun shiga gidajen gada na ayyana na bayanan ma 'yan jarida cewa domin kowane gida akwai matsaloli cikin su, to ya kamata har gidan Marafa, gidan Aminu Sani Jaji, ko ina ku shiga ku ganin kuna tabbatar da an haɗa kan 'ya'yan jam'iyya. To ba wannan kuke yi. In dai ku shiga gidan Abdulaziz, ku dawo ku shiga gidan shi mai girma minista, iyakar gidajen da kuke tafiya, domin babu wani hubbasa da kun kai wanda an hagan ku gidan wani gida da sunan kun zo a yi sasanci. To kuma da kake kiran kanka cewa kai shugaba ne na haɗin kayan 'yan jam'iyya, shin ya kamata ka hito ka yi irin wa'yan maganganun da ka aiwatar na cewa gidan Wamban Shinkafi wai mutanen da ya tara wasu tsararrun mutane ne waɗanda ba su da wani capacity, ba su da wata maruba, ba su da wani ilimi na harkar siyasa? Yanzu kai man da kai zaka kalle mu, ka dibi calibers ɗin mutanen da a cikin gidan Wambai wanda sun ka assasa wannan forum ɗin, ka kalle su da kyau, wa zaka kalla ka nuna mai kahi sanin kimiyya ta siyasa ciki? Dukkan mu 'yan siyasa ne wanda an kai su tun daga 1999. Kada ma in je daga nesa, in ka faro daga gare ni, da ni an kai Yarima, da ni an kai Mamuda, da ni aka yi gwamnatin mai girma Abdulaziz, da ni aka yi gwamnatin Matawalle. Dukkan su babu inda ban hito ne taka rawa cikin harkar siyasa su ba, wanda kuma duk waɗanda da ka ji na bayyana, babu waɗanda ba su suka neme ni da kansu ba, suna nan da rai, babu wanda a ɓoye ko kuma babu wanda ya mutu balle a ce ba su nan, ba wanda ni makarya, dukkan su nan babu wanda su suka neme ni da kansu. To kana kallon ire-iren mu ka diba ka ce wai mu ba wasu mutane ba ne waɗanda suke da sai ga harkar siyasar jihar Zamfara. Wannan ra'ayinka ne ka faɗi domin ka ƙara ma tahiyarka wadda kake kira forum ɗinku na ku ƙara mata armashi, don abin da kun ka saba zuwa ku an so ku je ku an so. Wannan shi addinin da ya saka shigo. Har yanzu in ka dibi irin Wamban Shinkafi ka ce wai irin siyasar gidan Wamban Shinkafi siyasa ce wadda wai wani ya samu. Kai yanzu kana kallon shi Wamban Shinkafi ka ce wai wani ya sa Wamban Shinkafi, wani zai sa shi ya siyasa, wani ya koya mai da ya siyasa tun lokacin da ya fito daga APGA, tun lokacin da yana siyasa APGA, tun daga 1999 to date, ka taba ganin inda ya align da wani jam'iyya ko kuma ya yi align da wani shugaba in ba lokacin Matawalle ba 2019? To Wamban Shinkafi ya wuce ka ce wai mun kirkiro wannan front in domin mai ma wani aiki. Ina jin kuna maganganun cewa akwai waɗanda na samu, to babu wanda ya samu. Mu a matsayin mu na jam'iyyar 'ya'yan jam'iyyar APC masu ilimi kamar yadda na faɗa, masu hankali, masana kimiyyar siyasa, abun da yasa ake waɗannan maganganu an gama mutane ne waɗanda suke zaune da ƙafafunsu. Ni dai kowa ya sani ba wanda ya gani na ban nan ban nan ban nan ban nan wuri nake, ina nan, ni dan siyasa ne, kuma wanda ya san siyasa, kuma wanda yake zaune waje guda ba tare da ya je ya yana faɗa nan ya faɗa nan ba domin zuwa wajen irin kirkiro wasu 'yan maganganu da sauransu. Ko gidan Wamban Shinkafi da muka zo, mutum ne wanda yake da aƙida, wanda yake da principle irin principle ɗina. Shi yadda dalilin da ya sa muka zo mu haɗa ƙarhi da ƙarhi domin mu tabbatar da adalci na siyasa da ma adalci na kowane iri ne ga al'umma da talakawan jihar Zamfara.
To cikin maganganun shi, dokta ya yi magana cewa kai ba ma jam'iyyar APC kake ba, jam'iyyar PDP kake yi. Ya wannan gaskiya wannan batu?
To, ka san ɗan adam ba bai hana ka faɗi, ko wani ɗan adam ka bashi faɗi abin da an ra'ayin bakin shi. Amma wannan maganganu so kiburutsu ne na 'yan siyasa, wanda na san mutane da dama suna irin wa'annan maganganu, wanda in ka auna za ka ga kowa yana iya hidda wata magana ko wata kalma ya jefa ta zuwa ga wani ɗan adam ko zuwa ga wani abu domin ya samu abin da yake buƙata ya samu. Wannan maganganu sun ga irin na ɗan shiru ga harka kamar siyasa, kuma na ba featuring ga harka 'yan media da sauransu, ina hitowa, wannan yana da nasaba da karatun da na tafi. Amma dukkansu, duk wani wanda ke faɗin cewa ni ba ɗan APC ba ne, na shi zama cikakken ɗan APC. Dalilin da yasa ko na faɗi haka, 2014 da ni an ka tafi Lagos kafa jam'iyyar APC. Mai girma Abdulaziz Yari yana nan ya sani, shi an mutumin da ya ɗauki nauyin zuwan mu Lagos, shi ya ɗauki nauyin kai mu Lagos, ya biya muna kuɗin jirgi, ya biya muna kuɗin hotel, wanda ban iya mantawa cikin waɗanda mun kai tahiyar da su akwai Sama'ila Kwanka, Akwai shi Yakubu Mai Gemu, akwai Haske, sannan ni gani hotel guda muke tare, muka tahi tare aka kaddamar da jam'iyyar APC aka. Don haka duk wanda ya keto daga wata jam'iyya ya zo ya ce wai ya dawo wata jam'iyya, ya dawo jam'iyyar APC, wai har ya kira ne ya ce mini ni ba dan jam'iyyar APC ba ne, maganar banza yi. Ga wancan lokaci dai kowa ya sani na tara midiya na yi maganganu wanda abin da ake ce ma hannunka mai sanda, a zo a yi gyara, wanda ni yi magana akan cewa idan mai girma Matawalle bai mai da hankali ba ya tsara saitin siyasar gidansu, to ina mai tabbatar mai da mutanen da ya aza korin hunan su ba su iya kawowa. Kuma magana da ni ta tabbata, kuma an gani mutanen da ya ɗauka kwamishinoni no a gare mu wanda ba wanda ya ci maron hatai. To da an ɗauki wanda akwai lokacin da mai girma Abdulaziz sai da ya kira ne ya ce Matawalle da ya yi tunani, to babu wanda ya ɗauka musu yi kamata, domin ni hito ni gaya mai gaskiya, amma aka min walakanci. To lokacin kura ma ina karatu, sai ni ci gaba da karatu na. Amma yanzu misali duk mutumin da ga kunan yan jaridu ne, ku haska ku gani, duk wanda yake da membership card na APC, gani nan, number card ɗina shine 198269, ita an number membership card na APC, gani nan. Sannan ina da mata guda biyu, kowace matata ga membership card nasu. To akwai wanda zai gwada mai ya ce wai ni ba dan jam'iyyar APC ba ne? Abinda aka ce wata dan wata jam'iyya, kamar mutum ya je ya ce ya yi wanka ya koma wata jam'iyya, babu wanda ya gana ya ce ni yau na koma jam'iyyar APC. Kamar yadda nake independent politicians wanda kowa ya sani, ni dan siyasa ne mai zaman kansa, dan siyasa ne mai an san ma kanshi haƙƙi ne ta inda duk ya kamata ya bi na ganin ya tabbatar da haƙƙin shi ya tabbata. To ba abun ba ne na ɓoye wanda in na koma PDP zan nuna mutane na koma PDP, amma ni dan jam'iyyar APC ne saboda irin kimiyyar siyasa da nake ce muku muna da ita. Saboda wannan abun ne yasa suka ƙoƙarin su yi flushing din mu cikin APC. To ina mai tabbatar musu da wayannan wayanda suke wannan maganganu, Baba Abu dan jam'iyyar APC ne, Baba Abu yana jam'iyyar APC, kuma babu wanda ya isa ya hidda Baba Abu jam'iyyar APC sai in ita APC ta aikata abin da yake da bamban take da ta aikata wani abu wanda ya saba ma ra'ayuka na. Domin ni kamar da kun ji ina gaya muku ba, ni activist ne, ina da mukamai da dama da na riƙa wanda ya shahi haraka rayuwa siyasa ta jihar Zamfara. Na dai riƙa shugaban Choice, kowa ya sani. Na riƙa shugaban MYD, kowa ya sani. Haka kuma yanzu misali ni national coordinator ne na Voice of the Voiceless. Duk inda murya talaka ba za ta kai ba, Baba Abu zai amfani da murya ta ya isar da saƙon talaka ga inda ya kamata ya tabbata.
To akwai zargin cewa ma har kira da shi ya yi cewa a kore ku daga jam'iyyar APC saboda gada ku kawo matsaloli a cikin wannan jam'iyya, musamman shi Dr. Sani Abdullahi Mai Shinkafi, cewa jam'iyya ya kamata ta ɗauki matakin kora ga ire-iren su. Ya kake kallon wannan kalami, kuma kana ganin haka za ta saba wai bindiga a ruwa?
To abin da nake so ka fahimta, kamar da ka ji na ce somebody wanda yake very responsible shi zai yi magana ta yi tasiri ga inda ya kamata ta yi tasiri. Kamar da ka ji na ce su Homande ƙungiya ce gare su wadda ta mai rai dole ya ci abinci. Don haka baka mamaki duk wata lafazi ko kuma duk wani kira ko kuma duk wani kalami da ya hito daga bakin shi ba abun mamaki ba ne. Amma yanzu shi Alhaji Mande ya kamata ya kalli irin Sani Wamban Shinkafi ya ce a kore shi jam'iyyar APC. Mutumin da lallaso shi an kai daga jam'iyya ta ya baro wannan jam'iyya ya zo jam'iyyar APC. Mutumin da an ka lallaso ya zo kuma a ce a kore shi, to a kore shi ta ina? Waɗanda duk suka in ka cire Abdulaziz, kamar shi mai girma minista a Wamban Shinkafi ya riga ya shigowa jam'iyyar APC da kwana guda. Kuma duk wanga soki burutsun da haka ganin Mandana yana yi ne domin ya ƙara ɗaga haja ta yi wajen su mai girma ministan tsaro.
Kamar haja kamar ya talla wani abu ke ta da hala.
Ta yaya ya riƙa samun kuɗin shiga? In ba su an ga in bai wa'yan gama ganganun, ta yaya kuɗaɗen shiga za su riƙa shigo mai ga aljihu ne? Mu yanzu kamar da kaji muna cewa muna hitowa ga media mu yi maganganu, mu yi duk abin da ya kamata mu yi. To amma da yake ba irin wannan siyasa a tsarin ba, siyasa ce wadda take da principle. Mu yan siyasa ne wanda muke da aƙida, kuma mu yan siyasa ne wanda mun san abin da suka yi. Bari in gaya maka wani abu guda. Tun da an ka faɗi zaɓe, wallahi tallahi ina mai tabbatar maka ban kai Kaduna ba. Babu wanda zai ce ya ganni gidan mai girma minista, ko wani ya ce ma ya ganni gidan Abdulaziz Yari. Ni ban taba zuwa ba, ina nan kuma ina tare da su a matsayin su na shugabanni da jam'iyyar APC, amma ban je wajen su ba, don zuwa na in te wajen su mizanta in yi.
Domin ba lokacin siyasa ba ne. Ba kuma ina zuwa ne duk in je don in anso wani abu gare su ba. To tunda ba lokacin siyasa ba ne kuma ba su neme ni ba, bizan je in yi. Don haka ina gaya maka wannan
To su kila ƙungiyar su, ayyukan ƙungiyar su haka su ko tunda
shi ina gaya maka ayyukan ƙungiyar su, faɗa min mutum guda da sun ka sasanta. Wanda mutum guda sun ka sasanta? Shin da suka magana yanzu misali inda gaske suka yi, ya kamata shi Mande ya hito cikin midiya yau ga surutan da ya yi na banza? In har da gaske kai ƙungiyar shi ta sasanci ce da yaka tunani, in har yana tunanin Wamban Shinkafi ya abin da ba daidai ba, me ya kamata yi? Sai su tallabo ƙungiyar su zo wajen Wamban Shinkafi su ji mi a dalilin da ya sayi wannan abun, su ji ina matsalar take. In ta wajen su ne tsakanin ne da Matawalle, su koma wajen Matawalle su ji shi ko Matawalle mi abun gashi, su haɗu a haɗa su. Domin rasa Wamban Shinkafi cikin jam'iyyar APC wani babban haɗari ne, kuma wani gibi ne wanda ban san lokacin da za a iya cika shi ba wallahi. To amma yana mai tabbatar maku wannan magana da suke ti magana banza ce wallahi. Babu inda su, babu wani haɗin kai da suka yi, babu wani sasancin yan jam'iyya da suke yi, babu wani abu da suka yi. Kamar da kaji na ce suna dai zuwa ne, shi dai ɗan adam mai rai dole ya ci abinci. Wannan ƙungiyar ma ni daga yau a matsayina na ɗan jam'iyyar APC na soke wannan ƙungiyar da suka magana Unity APC Unity and Peace and Reconciliation Forum. Na soke ta, na mayan masu da ita ƙungiyar Mai Rai Dole Ya Ci Abinci. Ita wannan ita sunan ƙungiyar da na ba su daga yau, kuma dole su ansa wannan sunan ƙungiyar.
To muna godiya.
Masha Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.